Bahaushiya tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da asubahin yau Lahadi 16 ga watan Jumada Thani shekarar 1447 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 7 ga watan Disamba shekarar 2025 miladiya. Hukumar kiyaye afkuwar haɗura a Najeriya FRC reshen jihar Kano ta ce an samu raguwar afkuwar haɗura a jihar da ma mutanen da suka rasa rayukansu a bana a watanni 9 na shekarar 2025, la'akari da makamancin lokacin a shekarar 2024. Mai magana da yawun hukumar, Abdullahi Labaran, shi ne ya bayyana haka a wani shiri na tsawon sa'a guda da aka tattauna da shi a Matashiya TV. Ya ce a baya an samu haɗura 89, yayin da a bana aka samu 71, sannan mutanen da suka jikkata a bara sun kai 298, yayin da a bana aka samu mutum 214, sai mutane 100 da suka mutu a baya, yayin da a bana aka samu mutuwar mutane 60. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta ce daga watan Janairun 2026 za a dakatar da dukkanin wato masu amfani da na'urar cire kuɗi ta POS da ba su yi rajista da hukumar yi wa kamfani rajista ta CAC ba. Sanarwar da hukumar ta fitar a jiya ta ce rashin yin rajistar babbar barazana ce ga 'yan ƙasar, kuma za a rufe dukkanin na'urorin da ba su da rajista da kamfanin daga watan Janairun sabuwar shekarar. Gwamnan jihar Kebbi Nasir Idris ya tabbatar da ƙwarin gwiwarsa ga sabon ministan tsaro, Janar Christopher Musa mai ritaya. Gwamnan a saƙon taya murna da ya aikewa da ministan ya ce yana da tabbacin zai magance matsalar tsaron da ake fuskanta a Najeriya tsawon lokaci. Gwamnonin jam'iyyar APC a Najeriya sun jaddada goyon bayansu ga mulkin shugaba Bola Tinubu tare da nuna ra'ayin sake zaɓarsa a zaɓen 2027 da ke tafe. Shugaban ƙungiyar kuma gwamnan jihar Imo Hope Uzodinma shi ne ya bayyana haka a wani taron masu ruwa da tsaki da aka yi a jihar Legas. Wani jirgin yaƙin sojin saman Najeriya ya hatsari a kusa da garin Karabonde da ke ƙaramar hukumar Borgu a jihar Neja. Rahotanni sun ce lamarin ya faru da ƙarfe 4:10 na yammacin jiya Asabar, sai dai jami'an sojin biyu sun tsira daga cikin jirgin. Baki ɗaya daga tattun labaran kenan madin kwa da kwa, sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu yi hutun ƙarshen mako lafiya.